Assalamu alaikum. Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin sabon kanun labaran. Za ku ji cewa shugaban Ukraine Zelensky ya bayyana matuƙar damuwa akan sabuwar haɗin gwiwa tsakanin ƙasar China da kuma Rasha, inda ya bayyana cewa ƙasashen guda biyu suna yin haɗin gwiwa domin inganta tsaronsu, abin da yake da matuƙar barazana a sassan duniya. A ɓangare guda, za ku ji cewa shugaban Hamas ya bayyana akwai yiwuwar ƙungiyar ta rage kai hare-hare a Isra'ila, amma ya bayyana matuƙar wahala na yin ƙungiyar ta yi watsi da makamanta. Kafin haka, mu fara yin ratse zuwa ƙasar Amurka. Wata babbar kotu a ƙasar Florida ta gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryen hukunci wanda ya hana ƙudurin Trump na girke jami'an tsaron ƙasa a cikin yankin na Florida. Wani babban alkali a jihar Florida ya bayyana cewa tsarin da shugaban Amurka Trump ya ɗauka na girke jami'an tsaron ƙasa, ma'ana National Guard, a sassan birnin ya saba da ka'ida, inda ya bayyana cewa jami'an suna ɗaukan wani umarni ne kaɗai daga shugaban ƙasa, yayin da wannan al'amari ya rage ƙarfin gwamnoni a yankinsu. Wannan al'amari ya ƙara kunno muhawara a faɗin ƙasar Amurka akan ikon gwamnatin tarayya da na jihohi, wanda aka ayyana jami'an na National Guard a matsayin ƙarfin da aka basu a cikin yankuna yana wuce kima. Cikin wani sabon rahoto ya bayyana cewa ƙasar Amurka ta sanya wani sabon sharaɗi a cikin kasafin kuɗin ƙasar na tsaro a cikin sabuwar shekara mai kama ta 2026, inda ƙasar ta dakatar da bada tallafi musamman ga ƙasar Iraki, inda ta bayyana cewa wajibi ne gwamnatin ƙasar ta yi mai yiwuwa gurin kakkaɓe ko kuma gurin raba waɗansu ƙungiyoyi da ba su da alaƙa da sojojin ƙasar akan riƙe makamai, inda ƙasar ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne don ganin ta rage ƙungiyoyi waɗanda ƙasar Iran, ma'ana Iran Revolutionary Guard, suke taka muhimmiyar rawa gurin samun musu da makamai da tallafi a cikin yankin na ƙasar Iraki. Idan rahoton namu ya leƙa ƙasar Iran kuwa, a cikin wasu sabbin rahotanni da ke fitowa daga ƙasar, an bayyana cewa wani tsohon jami'in leƙen asirin ƙasar ta Iran, wanda a baya aka bayyana cewa ya ba da bayanan ƙasar ga CIA, ma'ana hukumar leƙen asirin ƙasar Amurka, zuwa yanzu wata kafar Atlantic mai bayyana rahotannin da suke a ɓoye ta bayyana cewa wannan tsohon jami'in na ƙasar Iran wanda ya siyar da sirrikan bayanan ƙasar ga ƙasar Amurka ya rasa ransa a hannun mahaifin da ya haife shi. Tsohon jami'in leƙen asirin ɗan asalin ƙasar Iran, Muhammad Hussein Tajik, an bayyana cewa ya samu saɓani da masu gidansa, inda ya yunƙurin jefar da aikin da yake gabatarwa a ƙasar Iran sannan ya yi joining ɗin ƙungiyar CIA ta ƙasar Amurka. Sai da rahotanni sun bayyana cewa mutumin ya rasa ransa a hannun mahaifinsa, wanda ya kasance tsohon jami'in leƙen ƙasar Iran ne, domin abin da aka bayyana da cewa ceton mutuncin ahali, kamar yadda kafofin watsa labarai suka tabbatar. Rahotanni daga ƙasar Iran sun rawaito cewa shugaban ƙasar Dr. Masoud Pezeshkian yana shirye-shiryen kai wata ƙwarya-ƙwaryar ziyara zuwa ƙasar Kazakhstan, inda aka bayyana mahimmancin wannan ziyara domin ƙarfafa mahimmancin alaƙar diflomasiya da kuma tattalin arziki tare da tsaro a tsakanin nahiyoyin guda biyu. Bangaren masu sharhi da nazari suna ganin cewa wannan ziyara fa za ta taka muhimmiyar rawa ga ƙasar Iran, musamman a lokacin da ƙasar take yunƙurin ƙulla alaƙa da ƙasashen nahiyar yammacin Asiya, musamman kuma a lokacin da ƙasar take cikin halin takunkumin ƙasashen duniya. Daga Washington a ƙasar Amurka, babban jami'in ƙasar ya bayyana wata sabuwar alaƙa da ta tsinke a baya-bayan nan tsakanin rundunar sojin ƙasar Amurka da kuma sojojin ƙasar Siriya, inda ya bayyana yunƙurin matsi ko kuma yunƙurin kawar da wata ƙungiya sakamakon fara ganin motsinta. Ƙungiyar mai suna ISIL, an bayyana cewa an fara ganin motsin ƙungiyar musamman a cikin yankunan da ke fama da rikici a ƙasar ta Siriya. Ko da yake cewa wannan haɗin gwiwar tsaro ba a bayyana abubuwan da ya ƙunsa a fili ba, amma wannan jami'i ya yi ƙarin haske inda ya bayyana cewa wannan haɗin gwiwa yana nufin daƙile yunƙurin ƙungiyar ISIL domin tabbatar da cewa ba ta ƙara samun ikon wanzuwa a yankin na Gabas ta Tsakiya ba. Daga Kiev, shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya bayyana matuƙar damuwarsa akan haɗin gwiwar tsaro da ɗinkewa tsakanin ƙasar Rasha da kuma China, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasashen sun mai da hankali gurin fasahar tsaro da ƙere-ƙere, wanda ya bayyana cewa wannan al'amari fa zai iya ƙara kawo cikas musamman akan yanayin tsaro na ƙasashen tarayyar Turai, musamman kuma a lokacin da rikici tsakanin ƙasar da Rasha ke ci gaba da kasancewa. Wata babbar kotu a ƙasar Bulgaria ta ƙi amincewa da ƙudurin birnin Beirut, ma'ana ƙasar Lebanon, akan dawo da wani mutum wanda yake da alaƙa da fashewar da ta faru a Beirut a cikin shekarar 2020, babban bala'in da ya girgiza duniya. Hukumomin Lebanon dai na ci gaba da tuntuɓa musamman a yankunan ƙasashen Turai domin tabbatar da cewa an tsage gaskiya akan wannan hari wanda ya halaka ɗaruruwan mutane. Sai dai biyo bayan wannan sabon hukunci wanda ƙasar Bulgaria ta sanar ya ƙara kawo sabon cikas ga mahukuntan ƙasar ta Lebanon. Shugaban ƙungiyar Hamas ya bayyana cewa akwai yiwuwar Akwai yiwuwar ƙungiyar tasa ta rage kai waɗansu hare-hare daga Gaza zuwa ƙasar Isra'ila matuƙar aka kula da batun 'yancin yankin da kuma fararen hula. Sai dai ya bayyana cewa akwai matuƙar wahala ko kuma abu ne wanda ba zai yiwu ba ƙungiyar ta zubar da makamanta baki ɗaya, inda ya bayyana ci gaba da riƙe makamai ga ƙungiyar a matsayin wani babban al'amari wanda yake da jibi da alaƙa da tsaron ƙasa da kuma tsaron rayukan fararen hula 'yan asalin yankin na Falasɗinu.